Domin isar da gaisuwar ta'aziyya ga rashe-rashen da aka yi. Yanzu mun fito daga garin Magazu, inda ya je gabatar da gaisuwa da kuma jaje akan abubuwan da suka faru. Domin zo wannan masarauta ne domin isar da jaje na abubuwan da suka sha faruwa a wannan ƙaramar hukuma, tare da isar da gaisuwar ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu, hasatan domin gaisuwar ta'aziyyar shugaban askarawan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wanda Allah ya shahadantar da shi wurin kare rayukan wasu bayan Allah, Malam Aminu. Wannan yasa Honorable ya ga dacewar ya zo ya isar da gaisuwar ta'aziyya ga mai martaba tare da sauran manyan wannan gari. Mun samu cewa mai martaba yana dan fama da dan zazzaɓi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Bayan gabatar da addu'a, a gurguje za mu gabatar da abin magana ga Honorable Kabiru Amadu Mai Palace domin ya isar da gaisuwar ta'aziyya da kuma jajantawa ga abubuwan da suka faru a wannan ƙaramar hukuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Da wannan karamar hukuma mai albarka, ya ba coordinator na wannan karamar hukuma da duka sauran masu da mishi aiki, sauran wanda suka rako da duka, daga mai girma SLA, masu ba mu shawara da sauran mukarrabai da kuma duka da rako da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Da farko zan fara da addu'a da fatan Allah ya ba mai martaba lafiya. Mun magana da shi ke sosai a wannan ziyara, kuma yau yanzu kuma cikin ya tashi. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya. Kamar da aka gabatar, na zo domin da isar da jaje da ta'aziyya akan abubuwan da suke faruwa a wannan karamar hukuma. Na zaga, na je garin Magazu, su ma na yi musu jaje da aka riƙa wasu rikici da yawa a kwanaki sun faru. Haka zalika akwai rashi da aka yi na shugaban askarawa na wannan ƙaramar hukuma da wasu daga cikin ma'aikata akan wannan hare-hare da ɗan bindiga suke ta kawowa a cikin waɗannan kwanaki jere da jere a cikin wannan gari. Abu ne na damuwa, kuma abu ne na ya kamata a zo a jajanta kuma a tattauna tare da mutane domin ganin cewa an yi amfani wannan matsala da ake cin lokaci. Kamar da kuka sani, kusan wannan kuma da muka yi a majalisa, na yi iya yina domin isar da koke na wannan matsala a zauren majalisa. Kusan su tara ina gabatar da koke-koken matsalar tsaro da ina shi Tsafe da kusan duka ɓangarorin da muke wakilta. Kuma insha Allah ta'ala ba za mu tsaya ba kuma za a fasa. Kamar yadda kuka sani, shi ma mai girma gwamna yana ta ƙoƙari, ya gana da shugaban ƙasa, ya gana da shugabannin sojoji da duka sauran tsare-tsaren da muke ta yi domin ganin cewa wannan matsala an kawo ƙarshen ta da ikon Allah da yardar Allah. Wannan matsala da matsala ce, da matsala ce shekara da shekaru a fama. Kuma komai nan insha Allah ta'ala sauƙi ne da yardar Allah. Muna fatan Allah tausaya mana da dube mu, ya yaye mana kurakuran mu, wannan jarabawa da ya mana, Allah ya kawo mana ƙarshen ta, ya samar mana da zaman lafiya da ɗorewa. Jama'a, wannan jarabawa da muke ciki ta girmi magana ta siyasa, ta girmi na wani, ta girmi wani, ta girmi wani. Gaba ɗaya mu karkata al'amuran mu, mu mai da su ga Allah da kyakkyawan niyya, Allah zai cece mu duka cikin. Magana matsalar da ta wuce ka ce wani bai yi ƙoƙari ba, ko wani ya gadar da ita, ko wani ya ji daɗi, ko Matsala ce da ba ta wuce kan kowa ba, kuma za ta faɗa kan kowa. Don haka wajibin mu ne mu haɗu da addu'a da duk ƙoƙarin da za a yi a ga cewa in Allah ya so ya yarda wannan matsala ta kawo ƙarshe, an kai ƙarshen da ikon Allah da yarda Allah. Don haka madadina, iyalai da duka al'ummar Gusau da Tsafe, muna miƙa ta'aziyyar mu ga bayan Allah da suka rayu suka rasa rayukansu a wannan hari da aka kawo. Muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Wanda shugaban Askarawa ya yi ƙoƙari matuƙa, yana da himma, yana da zai, yana da gwiwa ya ga cewa wannan matsala ya ba da gudunmawa wajen ganin cewa an rage shi. Allah ya ci wannan abu shi da ita shi. Muna fatan Allah ya gafarta mishi, shi kuma shi. A sauran da suke nan, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa ci gaba da wannan gudunmawa da wannan. Bayan wannan, akwai abubuwa da dama da muke ta ƙoƙarin yi wanda ya ci jami'an tsaro, kawo mana jami'an tsaro ko halin ƙaƙa samu a cewa wannan matsala Allah ya yi da matsalar yana ƙara ƙamari da kwana biyun nan idan wanda ya ce shi san abin suna wanda wannan kuma dukkan mun aminta cewa saboda an yi shi, an yi shi ya yi, amma ƙarshe ba zai baya ba da abin da ake buƙata, sai zama cutarwa ga al'umma. Don haka muke roƙon gwamnatin tarayya ko dai da kuma za a shi ne a kawo mana jami'an tsaro isassu a yaƙi waɗannan mutane, a yaƙe su, saboda an san inda suke kuma an san hanyoyin da za a bi a yaƙe su. Don haka muna kira ku da taimaka a zo a yaƙi waɗannan mutane domin al'umma su samu zaman lafiya, su samu kwanciyar hankali. Wannan kusan ita ce wajibi mai girma gwamna, kusan ita ce koyaushe. Don haka in Allah ya so ya yarda, kamar yadda na tabbata muku, wannan matsala insha Allah ta'ala, in Allah ya tabbata za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da kokawa da kuma isar da koke da damuwa na waɗannan abubuwa da ake ciki. Majalisa tana hutu kusan sati 3, shi ya sa tun a ranar da aka kai kwana 2 ba mu samu muka isar da wannan koke ba saboda majalisa tana hutu. Amma insha Allah ta'ala majalisa ta koma hutu ƙarshen wata. In Allah ya so ya tana komawa, za mu isar da duk abin da ya faru cikin satin nan 3 da mutane suka ta zama, suka ta fama da rashin bacci da sauran matsaloli da ake ciki a cikin wannan wata mai albarka. Mutane ba a samun dama a zauna a yi ibada cikin nutsuwa, ba za a yi sahur cikin nutsuwa ba, ba za a yi buɗe baki a cikin nutsuwa ba. Wannan abun ko duka abun tashi hankali, duk abun tashi hankali. Amma insha Allah ta'ala ma da sai da Allah ya jarraba bawa, akwai sanda zai samu sauƙi. Don haka duk da tsanani ya yi tsanani, da ikon Allah da Allah sauƙi ya zuwa. Madadi na mai da duka kowa da kowa, muna miƙa jaje bisa wannan damuwa da ake ciki duka waɗanda suka rasa rayukansu a wannan gari mai albarka. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta. Idan kuma Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya. Insha Allah, wannan za mu ƙoƙari biya miƙa kowa da kai shi mu gaisa, sai mu wuce saboda yanayin jikin nashi. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya jagoranci, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma, ya kawo mana da arziki mu duk abin da yake ci a muna da ƙwarai da gaske. Allah ya taimake Allah ya tsaya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai ka an biyo.
Muna muku barka zuwa. Muna godiya da lokacin mai martaba da yake ya ce mun je ku sauran jana'iza da ya kwanta. Amma dai a madadin shi ina ƙara isar da saƙon godiya ga jajantawa da aka mun da tausayawa da aka yi. Zan yi amfani da wannan dama a madadin mai martaba in ɗan sanar da kai ɗan ƙoƙarin da muka yi na tabbatar mun shimfiɗa community policing a garin Tsafe da kuma Tsafe Local Government baki ɗaya. Akwai abubuwa da muka shimfiɗa wanda ya shafi physical security da kuma logical security. Wajen physical security a nan cikin garin Tsafe, mun yi identifying exit points na shiga da fita cikin garin Tsafe. Yau, to, za a bunƙasa harkar tsaro, muna buƙatar shi. Ka riga ka yi bayani, ka ce mai girma gwamna ya yi alƙawari, kai ma ka yi sponsor abubuwa a house, kuma za a ci gaba. Muna fatan za a tsaurara waɗannan matakan da kuka ɗauka. Don a tabbata kuma kamar yadda ka faɗa, an yi sassauci ya fi a ƙirga. Akwai hanyoyin za a bi ta alternative resolution na wannan sai a yi, amma dai a yanzu kila Inda gwamnati ta karkata, muna ganin kila shi ne mafi ala na tabbatar da an ci da tsaro a Tsafe Local Government da kuma Zamfara baki ɗaya. Muna godiya, sauran ƙarin bayani ke za mu nuna ko inda su za mu fitar da saƙo in Allah ya so. Allah ya
Da haka nan muna ziyarar ta kawo mana ta jajantawa na rashin da muka yi da kuma waɗanda 'yan uwanmu da ke hannun waɗanda azzaluman mutane, Allah ya fitar mana su a cikin aminci. Wanda kuma ya baro gidajen shi nan cikin uwayen ƙasa suka zo nan wurin, Ubangiji Allah bai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka alheri. Sannan Allah ya gina kan da Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبتنا وإياك. اللهم اغفر لنا.
Wannan shine babban yaro.
Muhimmancin shi da irin gudunmuwar da ya bayar, wajibi ne mu zo mu yi shi kuma mu jajanta, sannan kuma mu riƙe iyalan shi amana daidai gwargwado. Ya sadaukar da rayuwar shi wajen ganin cewa al'umma sun samu sauƙi, sun samu lafiya. Wannan abu sani tarihi ba zai taɓa manta da shi. Kuma da ikon Allah, da Allah, insha Allah ta'ala, muna kyautata mishi da ya yi shahada a bisa wannan yari a cikin watan azumi, kuma kuma wajen ƙoƙarin kare al'umma a halin da suke ciki. Na yi magana da shi lokacin da aka gama yaye su, ya zama shi ne kwamanda na Tsafe. Nake ce mishi, "Sarkin Bara, me ya baka sha'awa har a wannan abu?" Ya ce abun nan yana ci mashi tuwo a ƙwarya, a ce wasu mutane ɗaiɗaiku su hana al'umma zaman lafiya. Ya ce, "Wallahi wannan abu ina tabbata maka, duk hanyar da za mu biyo inda mutane mu kurmushe su yi ta." Allah sarki, ashe rayuwa ba za ta tsayi ba. Mutumin kirki ne, kuma kowa ya shaide shi, wannan mu'amala ya shaide ta da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan ganin cewa an samu haka ƙarshen ta. Ina amfani da wannan dama a madadina da mai girma gwamna jajanta muku bisa ga wannan abu da ya faru, kuma Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya ba da wanda haka duka da Allah yaran shi duk wanda yake karatu, Allah na ɗauke nauyin karatun nan. Allah masarauta coordinator na duk wanda da masu ƙaramin makaranta da suke ko su nawa ne, Allah kowane lokaci insha Allah an biya lokacin biyan makaranta ya yi a shi takardun su, Allah ya ba coordinator zai je ya biya musu insha Allah.
Allah saka da Allah biya buƙata.
Har ƙarshen makaranta. Insha Allah ta'ala akai akai duk wata zan yi wani da aiko muku da wani abu ko na abinci ko na kuɗi wanda za a taimaka domin a riƙe wannan gida. Insha Allah.
Allah saka da
Allah ya so zan ƙoƙari in samu lambar ka, ya kasance muna magana kai tsaye. Akwai wata damuwa, shi ma coordinator na ka samu lambar shi, sai kasance cewa muna magana kai tsaye. Kuma wata matsala ta ci zuwa, Allah sai a sanar da ni immediately. Kuma Allah sai bara ga masarauta, wani abu duka ya wuce ne, duk ana iya samun su. Insha Allah ta'ala za mu riƙe wannan family amana. Masha Allah, Allah ya so.
Masha
Insha Allah.
Ba shi sai
Ba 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 gida.
A ga mishi akwai masallaci da aka hidda sai za a yi. Ba ni za a ba ba. Ba ni za a ba ba. Wurin masallacin za a yi wannan sai.
Ana sallah ba a magana. Ka gama lafiya algo. Kabiru, ka matsa wannan. Kabiru ya ce ya tuba. Kabiru ya ce ya tuba.
Can gidan Aminu, Aminu Sarkin Bauri. Mun je can gidan.